Daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917, Abzinawan Nijar sun ture ma Turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yaƙin Vietnam. Daga birnin Agadas ne Boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin Jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama, mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yaƙin ya yi ƙamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun ƙasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82, kusan watanni 3 kenan, Kausen da manya-manyan mayaƙan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa, suka shaƙe su ba shiga ba hita.
Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake sauraron ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da zan gabatar da su a yau nan Litinin. Muna 15 ga watan Jumada Sani, hijirar fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda yi daidai da ranar 16 ga watan Disamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda a ranar jiya Lahadi ne Firaminista Ali Muhammad Lamin Zeine ya jagoranci kaddamar da wato karɓar gudunmuwar tancewa da Teleton da Madam Bara Hajiya Rakiya ta girka. Wannan kuma na daga cikin shirinta na ganin cewa ta bulo da dabarun magance matsalar da ake fuskanta, musamman ma zuwa ga mata da kuma yaransu a lokacin haihuwa. Wannan gangamin da aka kaddamar da shi a ranar jiya Lahadi ya samu halartar magabata na wannan kasa tamu ta Nijar, musamman ma mambobin gwamnati da mambobi na CNSP, malamai na addinin Islama da ma na Kiristanci sun jagoranci kaddamar da wannan shirin. Kuma mawaka daban-daban ne suka gudanar da wake iri daban-daban da zumar wayar da kan al'umma wajen faɗakar da su kan mahimmancin bayar da gudunmuwa, musamman ma domin ganin cewa an daƙile wannan matsalar da ake fuskanta. Madam Bara Rakiya ta bayyana cewa ta kaddamar da wannan shirin ne duba da irin matsalar da ake fuskanta, kuma tana fatan ganin cewa al'umma da wannan kasa ta ta Nijar za su yi na'am tare da karɓa kiran magabata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da ya jagoranci kaddamar da soma wannan aikin a hukumance. Wanda yayin wannan zaman 'yan kasuwa, kungiyoyi masu zaman kansu, masu hannu da shuni sun yi abin a zo a gani yayin zaman taron na jiya da aka kaddamar da shi, wanda aka samu zunzurutun kuɗaɗe sama da miliyan 900, wanda wannan abu alfahari ne kuma yana daga cikin wato shirin da gwamnatin wannan kasa ta ta Nijar take fatan ganin cewa ta yi komi domin faranta ran al'umma na wannan kasa ta ta Nijar a kowane fanni. Akan haka ne ɗaya daga cikin mawaka, musamman ma Aishatu Dankwali, ta yi sha hankali tare da gargaɗi da kuma yin kira zuwa ga dukkan wato al'umma da su bayar da tasu gudunmuwa domin ceton rayukan al'umma, musamman ma mata da yara da ke mutuwa a lokacin haihuwa. Ga abin da wato Aishatu Dankwali ke cewa.
To, ma'ana wanga teleton gidauniya ce wadda ambassadrice Madam Braraki ta aza. Mutuwan mata da yara ga aihuwa ya isa. Ya isa. Kenan gidauniyar ga ana neman taimakon kowa daidai gwargwado ya zuba don saboda a ceto rayukan mata da ke taya wurin aihuwa suna wucewa. Mutuwa lalle daga Allah ne, amman akwai taimakon da mu muke iya kawowa don saboda a ceto rayukansu, don saboda mata da ɗiyanmu da ke mutuwa akwai abin da ake iya yi, akwai tallafawar da ake iya yi don saboda a dakatar da mutuwar yara da mata.
Har yanzu kan batun da ya shahi wato gidauniyar FSSP, inda a ci gaba da karɓar gudunmuwa da Madam Bara Hajiya Rakiya take yi zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma wayanda suka karɓa kiran shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman, da kowane ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin taimaka ma 'yan raba naka wadata mu, musamman ma waɗanda ke cikin halin kakanika a koda yaushe, da kuma saka wayannan kuɗaɗe a fannin tsaro, wato sayan kayayyaki na soja domin murƙushe masu tayar da ƙayar baya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma tsaron wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Akan haka ne a kowace sahiya ta Allah, musamman ma a wannan rana, ɗaya daga cikin ministoci na gwamnatin wato CNSP, musamman ma wato ministan da ke kula da gine-gine da kuma ƙawata birane, Salisu Tsahiru Adamu, ya yi abu a zo a gani, wanda ya bayyana cewa daga yanzu zai ware wato jika 200 a cikin albashinsa tsawon watanni 6 da zumuwar saka wa'annan kuɗaɗe a cikin wannan gidauniya. Ahmadu Bara, mataimakin wato Madam Bara Hajiya Rakiya, shugabar FSSP, shine ya magana da sunan ministan wato ƙawata birane Salisu Tsahiru Adamu, wanda ya bayyana cewa wannan shirya yi shi ne da zumuwar taimaka ma wannan kasa ta ta Nijar. Ga abin da Ahmadu ke cewa.
Sunana Ahmadu Bara, ni ne vice president in kwamitin mai kula da asusun ceton ƙasa. Yau na zo in kawo sanarwa da suna mai girma mai martaba minister na kula da gine-gine da ya kawo tashi gudunmuwa. Gudunmuwa da ya kawo ko mai babban mahimmanci ce, tunda ya ba da gudunmuwa adadin salar in shi kashi 15 biskan kashi 100, don a tsawon wata 6. Don wata duka ana hudda mai jika 200 da za a zuba cikin wanga asusu na ceton gina ƙasa. Don muna so da wanga dama da aka ba mu, muna mai mahimmancin godiya bisa wanga taimakon da ya kama ƙasa. Ya gwada da shi ɗan ƙasa ne, yana son ƙasar shi kuma yana bisa tahiyar da ake yi ta gyaran ƙasa. Kuma kiran da muke yi biskan wanga tahiya yanda wanga minista ya yi, don muna so duka masu aiki na gwamnati da wani suke aiki biskan kansu da ake ce ma privé su bi yanda wanga tsohon wanga minista da ya yi, babban ma'aikacin ƙasa da ya diba yake a hudda mai adadin jika 200 don kashi 15 biskan kashi 100 na salarin shiga duk wani wata tsawon wata 6 a zo a sama wanga asusu da muke gabarta.
Don ka ƙungiyarmu ta tayaruka wanda ake ce ma cadre de concertation shine muka yi nazari, muka yi wa'anga tuta da sunan ƙasa mu ba ƙasa, kuma ma'anar shi saboda kowa ya san dai kishi daga drapo yake fara, da inda mutum ya zan iya ga drapon ƙasar shi ya san ma'anarta, shine an nuna kishi ko mutane kishi. Don wannan mun ka ce mu kashi a sashi cikin makarantu, mu ma taimakon mu ne wannan mun ka na neman ci gaban ƙasa, da kuma Allah ya sa shugabannin nan mu da ajiyaye da mu, kuma Allah ka ba su ƙarfin gwiwa na su cika aikin da suka ɗauki alƙawarin yi mu jama'a.
Sunana Hajiya Khadija, na kawo wani contribution da wani abokin aikinmu da yake aiki ABD Zem Zandar ya ce a kawo kuɗin nashi jika 10 a sa cikin sundurkin Fonds Social. Ya ce yana gaida Cani da abokan aikin shi da ƙoƙarin suke nan suke kawowa kullum cikin ƙasar tamu. Allah ya kama musu, Allah ya riƙa musu. Abubakar Mamman Gagara ya kawo jika 10 kenan, yana so kuɗin ga ya shiga inda ya kamata, a sa shi inda ya kamata. To yana gaida kowa da kowa, yana gaida president kin Fonds Social kuma yana gaida su insha Allah.
Daga sunana Umaru Hamma Guma, mun zo nan saboda mun kawo abun ga taimakonmu, saboda mun ke zancen kasa ne sayan kasa. Saboda haka mun yi abun ga film da sunan shi La Terre de Yacine un Paradis Retrouvé. Daga haka mun zo nan mu a gode muku du shugaban Niger, shugabanmu Abdulrahman Tchiani da shugabanmu nan Hajiya, mun gode ta saboda mun kawo abun ga tike guda har guda uku. Su wannan duka shine taimakonmu, shine hannunmu kuma da zancen kasan sayan kasan Niger.
Wasu daga cikin waɗanda suka bayar da tasu gudunmuwa a yau ina a nan wato ofishin FSSP.
Idan mun je a nan, wato ƙungiyar tanta ɗalibai na Jami'ar Abdu Mummuni da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, wato ƙungiyar su mai suna da Iyenun, a yau ina ne ƙarƙashin jagorancin babban magatakarda na wannan ƙungiya ta Iyenun, Bakin Bature Almustafa, suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai. Yayin wannan zaman taron na manema labarai, ƙungiyar ta Iyonun ta yaba matuƙa kan wato ƙoƙarin da gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar take yi wajen kare martaba ta wannan ƙasa, musamman ma sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier General Tchiani Abdulrahman. A jawabinsa gaban manema labarai, Bakin Bature Almustafa, magatakarda na ƙasa na wannan ƙungiya ta Iyenun, ya bayyana gamsuwarsa da ƙoƙarinsa akan matakin da wato gwamnatin CNSP ta ɗauka, musamman ma na wato ƙungiyar ta IOS da ta haɗa da ƙasar Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, akan wato shige da hike na al'umma, musamman ma da ke cikin mambobi na wannan IOS, inda Bakin Bature Almustafa a faɗarsa ya bayyana cewa wannan abin a yaba ne, kuma suna goyon bayan gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar akan dukkanin wasu abubuwa na alkhairi da suke yi, kuma suna fatan ganin cewa al'umma za su bayar da tasu haɗin kai tare da nuna jinjinawa da godiyarsu akan jami'an tsaro na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma dakaru da ke tsaye-tsayin daka wajen ganin cewa sun kare wannan ƙasa ta ta Nijar domin ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya. Bakin Bature Almustafa, magatakarda na Iyenun, ya bayyana cewa jami'an tsaro da ke aiki tukuru shina fatan ganin cewa 'yan ƙasa za su nuna musu goyon baya wajen ganin cewa sun kare wannan ƙasa ta ta Nijar, kuma suna mika ta'aziyar su zuwa ga dukkanin iyalan waɗanda suka rasu, musamman ma dakaru na wannan ƙasa da suka rasa rayukansu yayin tsaron wannan ƙasa ta ta Nijar, tare da roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara linka kuzari zuwa ga waɗannan jami'an tsaro domin ganin cewa sun kare wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin da Bakin Bature Almustafa, magatakarda na ƙungiyar Iyenun, ya nuna godiyarsa da kuma nuna goyon bayansa da sunansa da sunan dukkanin mambobi na wannan ƙungiya ta Iyenun akan matakin da gwamnatin wannan ƙasa ta ɗauka na soke sauraron shirye-shiryen gidan rediyon BBC da RFI a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, yayin da ya bayyana cewa yana da kyau dukkanin 'yan jarida su riƙa mutunta aikin su na ganin cewa sun guje ma dukkanin wani labari da zai iya kawo hargitsi da kuma tayar da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, kuma suna goyon baya akan yadda gwamnati ta maka gidan rediyo RFI akan kotu domin kalubalantar wato wannan gidan rediyo da RFI da ke cin karensa babu baka ta hanyar lalata sunan ƙasar Nijar a idanun duniya, musamman ma a fanni na tsaro da kuma zaman lahiya na wannan ƙasa ta ta Nijar, yayin da suka nuna goyon bayan su da gwamnatin CNSP tare da jan hankalin al'umma da kowanne ya nuna goyon bayansa zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar domin gudanar da aika na alkhairi a fanni daban-daban. Idan mun je a jihar Agadez, inda a yau inna ne gwamnan jihar Agadez, Janar Brigadier Ibra Bula Mai Isa, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, ciki hada Sultan na Ayir, suka jagoranci karɓar waɗansu kayayyakin aiki da aka saka a wato ma'aikatar da ke kula da ilimi a fuskar jihar Agadez. Wayannan kayayyakin dai sun same su ne ta hanyar ofishin ministan ilimi bayan gudanar da kokensu da suka yi, kuma haƙar su ta cimma ruwa, inda minista Dr. Elizabeth Sherif ta mika musu wannan kayan aikin domin ganin cewa sun gudanar da aikin su cikin yadda suke so. Abokin aikinmu Abubakar Muhammad Murfi a fuskar jihar Agadez ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kimanin motuna guda 56 ne, kwamfuta guda 20, kile USB guda 20 da kuma antivirus guda 20. Ofishin ministan ilimi na ƙasa cikin aljihun tallafin bai ɗaya tare da salhiwar majalisar ceton ƙasa da gwamnati suka tallafa babban ma'aikata mai kula da harkar ilimi ta jihar Agadez bisa kokon bara da ta aiki a kwanakin baya kawo agaji don raka conseiller pédagogique gudanar da ayyukan su na ziyarce-ziyarce a cikin makarantun birni da na karkara. Gwamnan jihar Agadas tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga da ke mara masa baya ya kasance a cikin harabar inspection primaire ta nan garin Agadas dangane da ido tare da mika shi ta musamman ga Allah
Six motos et de 20 ordinateurs qui ont été réalisés.
Ilimi da kuma majalisar ceton ƙasa da gwamnati na yi makarantun boko wani babban makami na ci gaba da dogaro da kai. Da yake karɓar gwamnan jihar Agadez da tawagarsa, babban darakta mai kula da sashen ilimi na boko ya bayyana yadda wannan kyauta ta kasance.
Kuna tune da muka yi tournée tare da gwamnati cikin jihar Agadez, ko ina muka ta yi, conseillers su ce muna ba su da abun hawa. Kenan yau sai mu ce alhamdulillah, tunda mun samu injina 56, in Allah da kowane conseiller yana iya samun moto guda. Kenan sai mu ce yanzu dai wajen dai encadrement, a je a bi mushanni cikin daji, cikin gari, insha Allah masalan wannan sai mu ce mun kiwo kanshi, tunda motunan ga suna isa ga duka conseiller ya samu guda.
Kuma kun san lokal cikin class ne ake lokal, ba waje ba, ba cikin biro ba. Tunda Allah ya sa yanzu conseiller sun samu abun hawa, kenan suna iya zuwa ko ina su tar da mushe su ba shi horo yadda za a yi, shi ma ya ba yara horo daidai yadda ya kamata.
Mai wuƙar yanka mai ƙasar Abzin da Ayir, wato Sultan Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, nuna farin cikin shi yayi haza yana cewa:
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu karɓar wannan tallafin na gwamnati, wanda lokacin da muka ta yi rangadi cikin jiha mun samu matsaloli na rashin abin hawa na conseil pédagogique domin su su zagaya su kewaya ma lakwaloli su san da abin da ake yi kuma a samu karantarwa mai inganci. To sai gashi minista mai kula da lakwal da gidauniya wadda aka ce ma Fonds Commun suka kawo tallafi taimaka ma conseil pédagogique da inspectorori domin su hau bisu terrain ga abin da ilimi ke buƙata. Dubin godiya ga gwamnati, dubin godiya ga CNSP, dubin godiya ga shugaban kasa domin lakwal da sauransu. Ya kamata ko da yaushe kowane cikin nashi ɓangare ana tunawa ana taimakawa.
Shi dai wannan tallafi ya zo daidai lokacin da karatun boko ke da buƙata ta agajin gaugawa, ganin yadda ya samu tagomashi daga hukumomin jiha da ma na ƙasa samun matsayin zarata da dogaro da kai.
Idan mun je a jihar Diffa, inda a wannan rana ta Litinin ne aka gudanar da jana'iza ta marigayi sarkin Komadugu Mamadu Abba Kyari, wanda Allah ya yi masa wa'adi a ranar jiya biyo bayan wani hatsarin mota da ya fuskanta akan hanyar Gudumariya. A yau ina Litinin dubban al'umma na jihar Diffa ne suka fito domin masa sallah ta ta'aziyya tare da rakiyar gawarsa a gidansa na ƙarshe. Wannan an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Ibrahima Bagadoma. Al'umma da dama ne ciki malamai, sarakunan gargajiya, magabata na bariki, 'yan uwa da amina arziki sun yi masa fata alkhairi. Kuma a yayin jawabin gwamna ya bayyana cewa tsawon watanni 18 da ya yi da wato mai martaba bai ga komi ba illa zaman mutunci da kuma alkhairi, kuma ya bayyana cewa dattijo ne mutumin kirki, da fatan kuma Allah zai kai haske a kabarinsa. Ga wannan rahoto da abokin aikinmu na jihar Diffa, Abdulrahman Bukari, ya aiko mana.
Jihar Diffa na cikin zaman juyayi tun ranar jiya Ladi, wannan kuma bayan rasuwar sarkin Komadugu mai martaba Kasalma Muhammadu Abba Kyari, wanda Allah ya ma rasuwa bayan hatsarin mota. Wannan al'amarin da ya sa al'ummar jihar Diffa gaba ɗaya cikin zaman zulumi na ƙara tabbatar da irin ɗaukaka da ƙauna da Allah ya ba marigayi Kasalma Muhammadu Abba Kyari a idon talakawan shi, mutum kuma wanda a lokacin da yake raye ya taka rawar gani wajen haɗin kan jama'a, tabbatar da kwanciyar hankali da samo da ci gaba cikin mutunci da kiyaye amfanin juna. Zina'izar marigayi da aka tafiyar a wannan safiyar ta yau Litinin a nan garin Difa ta samu ganin halartar ɗimbin jama'a. Gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya kasance a wannan wuri ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Bawan Allah sarkin Komadugu Alhaji Kazalma Mamadu Abba Kyari, jiya Allah ya mishi cikawa a cikin wani hatsarin mota da ya samu kilo 10 da Gudumariya. Lalle wannan rishi mun ji shi ya jinjina mu sosai, saboda dattijo ne, mutum ne mai son haɗa kan jama'a, mutum ne mai son zaman lahiya, mutum ne mai aiki ganin cewa jihar shi ta ci gaba. Kuma duka zaman da muka yi da shi yau wata 18, babu rana ɗaya da za a ce wannan ɗan taliki ya yi wani kuskure. Duk inda muka gayyace shi yana nan, watakila ma yana rigawa mu zawa, duk da yake ma ya manyanta, yana da shekara 81. Mutum ne mai halin ƙwarai, akwai dattijantaka a gare shi. To, da sunanmu, da sunan jama'ar jiha, da sunan gwamnati, musamman ma sunan shugaban ƙasa da General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da sunan Prime Minister, da sunan ministan cikin gida, da dukkan mambobin gwamnati, muna isan ma da iyalin shi ta'aziyya. Allah ya sa kwanciya hutawa ce, Allah ya mishi rahama. Lokaci ne in yayi Ba mai tsallaka lokacin shi, kuma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, kullu nafasin za'iqatul maut, duk wata rai za ta ɗanɗana mutuwa. Lokacin shi yayi, sai mu yi mishi addu'a, Allah sa kwanciya hutawa ce, Allah gama shi da mala'ikun rahama. Kuma muna isan ma da iyalin shi ta'aziyya. Muna fatan kuma irin abubuwan da ya yi kokowa a kansu, to Allah zai sa su wanzu a cikin wannan jiha, shine kwanciyar hankali, haɗa kan jama'a da dai makamanninsu.
Sauran sarakunan gargajiya da suka halarci wannan zina'izar su ma sun yi tuni da marigayi Kazalma Muhammadu Abba Kyari.
Abu ne wanda Allah ya yi ko sai mu ɗauke shi a hannu biyu. Marigayi lalle mun yi babban rashi, ba ma Gaskeru ba, ba Difa ba, har Nijar duka. Paske marigayi, abin da zan ce gare shi, mutum ne na ɗaya mai haƙuri, na biyu in ka doka kuma mai son zaman lafiya da kwanciyar hankali, mutum ne wanda bai san fitina ba. Duk kuma shi yake jan kunnen mu, in ya gama abu ba daidai ba ko a wajen mu sai ya ce wannan fa ba daidai ba ne, kai ga lissayi na ni abin da ya kawo, kar ku yi wannan, bai da kyau. Don kullum yana sa mu hanya, kuma yana ba mu galgadi, galgadi na gari wanda dole in ka bi shi za ka amfana da shi. Don ka farman dottijo ne babba, yau rashi ne wanda namu duka ne. Fatan da nike, Allah ya ba yaran shi karhi wanda za su iya riƙe wannan babban rashin nan da aka yi. Mu duka Allah kuma ya ba mu farman karhin da za mu iya rikiya. Kuma ni a wajen shi ni malamina ne, tunda ya koya mini karatu, kuma a zaman baba yake, ina ce mishi baba, yana ce yaro na, haka muka zauna da shi. Mu lalle mun yi asara, mun yi asaran dottijo wanda yake so zaman lafiya. Shine abin da nake faɗa muku.
Allah ji kanshi, Allah ba yaran shi da saura haƙuri. Kuma mun yi asara, babban asara da mun ka yi. Shi wannan sarkin dai mu duka mun shaide shi mutum ne mai neman zaman lafiya, a zauna lafiya. Tun da muka san shi zuwa yau har rasuwar shi, ba mu taɓa jin sarkin Gaskeru yana da problem da wani mutum ba. Tun da Allah ya shi. Wannan za mu zama mishi shaida. Mun yi asara, yayanmu ne kuma ansiyan ne, kuma mutumin ne wanda zai jagorance mu mu da kanmu ma. Allah ji kanshi, samun irin shi cikinmu, irin mutane na da, wallahi yana da wuya. Allah sa magajin shi ya zama kamar shi, Allah sa kuma magajin shi ya zama mai haƙuri, Allah ya sa ya kwanta lafiya.
Kowa Allah ba shi haƙuri. Allah ne ya kawo haka, ba kowa ba. Duk abin da ya faru daga wurin Allah ne. Saboda wannan jama'a da suka zo ba su zo ba, duka mun gode musu. Allah saka da alheri.
Kazalma Muhammadu Abba Kyari da Allah ya ma rasuwa a cikin shekarun shi na 81 da haifuwa, ya jagoranci kantonkin Komadugu a tsawon shekaru 29, wannan kuma cikin adalci, sanin ya kamata da gaskiya. Kazalma Muhammadu Abba Kyari da ya kasance tsohon mushallakwal ya rasu ya bar kuma yara 18. Allah ji kanshi ya sa kuma kwanciya futawa ce.
To Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya kai haske a kabarinsa, ya sa kwanciya hutawa, zuriyar da ya bari Allah Ubangiji ya sa musu albarka. Kuma muna mika ta'aziyar mu zuwa ga ilahiran al'umma na jihar Diffa da ma na wannan kasa ta mu ta Nijar baki ɗaya. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu, sai kuma gobe. Assalamu alaikum.